Gaskiya ɗaya ce, kowa ya san jihar Kano da gwamnatin jihar Kano harkar masarauta ta ce, babu gwamnatin tarayya a ciki. Amma yanzu tunda akwai umarnin kotu wanda ya ce a dakata, sai a yi mai biyayya. Ya zama cewa mutum ya san cewa akwai umarnin kotu mai cewa a dakata, amma ya kekashe ƙasa ya je kotu ya buƙaci kuma wani hukunci wanda zai saba wa wannan, ko kuma wanda zai kawo wani tarnaki ga wannan hukuncin farkon, to kaga shi kansa wannan ai wani abu ne wanda abin tambaya ne. Kuma haƙuri idan an bi shi, duk inda ake so a je za a je.
To Barista Abba Hikima, dangane da wannan bayani da kai, kana so ka ce har yanzu sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ne sarkin Kano kenan, duba da kana magana cewa umarnin kotun farko ya kamata a bi tunda kotunan duk huruminsu iri ɗaya ne.
Wannan ba fahimta ta bace ba kawai, fahimtar duk wani ɗalibin doka ne. Idan ya zama cewa yanci ko haƙƙi ya yi daidai, to na farko ake amfani da shi. A nan gurin kuma wannan ya yi daidai da wannan matsalar. Me nake nufi? Da babbar kotun tarayya kamar da na gaya maka, da babbar kotun jihar Kano, mukamin sa ɗaya a kundin tsarin mulkin Najeriya, sunansa High Court. Duk wanda ya hukunci a cikin su, in baka yadda ba, sai dai ka tafi kotun ɗaukar ƙara, Court of Appeal, ba za ka kai wa ɗaya hukuncin ɗaya ba.
To masu kallon mu, tashar GTR Hausa aka kamo a daidai wannan lokaci, ta yadda za ku ji tattaunawa ta musamman da muka yi da Barista Abba Hikima Fagge, lauya mai zaman kansa jihar Kano, dangane da wannan sabuwar dambarwa da ta taso na umarnin da babbar kotun jihar Kano ta bayar a jiya na cewar lalle sarkin Kano na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ya bar gidan sarki na Nasarawa, wanda har ma kotun ta umarci kwamishinan 'yan sandan Kano da ya je fitar da sarki na 15 ɗin. A don haka ne muka yi taɓin alli da Barista Abba Hikima, kuma ga taza da tsifar da ya yi dangane da wannan lamari.
Na farko ina so in fara faɗa cewa kamar yadda na faɗa, gwamnatin jiha ita take da ruwa da tsaki a naɗa sarki ko cire sarki. Idan gwamnatin jihar Kano ta yi haƙuri ta bi umarnin kotun tarayya, wato duk inda ake so a zo din za a iya zuwa, ba abu ne mai wahala ba. Amma wannan garin a halin da ake ciki yanzu akwai buƙatar wato abin da ake kira restaurant, kowa ya kai zuciyarsa nesa saboda zaman lafiya. Na ga a labarai gwamnatin jihar Kano sun ce an sadar da su da ainihin odar kotu mai cewa kada a yi amfani da wannan sabuwar doka, a tsaya inda ake. Inda ake nan kuma aka ce kafin a yi wancan doka. To ko da ba za su iya yin hakan ba, akalla yanzu kuma babbar kotun tarayya ta ce a dakata. Hukuncin nan ko daidai ne ko ba daidai ba ne ba, kowane lauya da hukuncin kotu ko ba daidai ba ne ba, dole sai an yi mai biyayya har sai ka je kotu ka ba hanya da doka ta sahale maka gurin janye wannan hukunci. To yanzu idan aka ce ma ka dakata a ɓangare guda, kuma ka san an ce a dakata ɗin nan, ko da ba a baka ba ma a matsayinka na shugaba, ai akwai nauyi akan ka kai abin da zai kawo zaman lafiya. Ba maganan doka ake an baka takarda ba a baka ba, wannan ake ba, magana ake akan Kano da zaman lafiya. Kano da zaman lafiya. Yanzu idan aka ce wannan kotun da ta ce ita kuma ba mamaki a je a fito da shi da jami'an tsaro, ka san wannan ba abu ne wanda zai kawo zaman lafiya ba. Kamar maganar farko da aka ce a je a kama sarkin Kano na 15 ɗin misali, ita ma ba magana ce wadda za ta haifarwa da jama'a ɗa mai ido ba. Akwai hanyoyi da za a iya bi wanda za a tabbatar an samu zaman lafiya kuma an yi abin da za a yi. Kuma haƙuri idan an bi shi, duk inda ake so a je za a je. Gaskiya ɗaya ce, kowa ya san jihar Kano da gwamnatin jihar Kano harkar masarauta ta ce, babu gwamnatin tarayya a ciki. Amma yanzu tunda akwai umarnin kotu wanda ya ce a dakata, sai a yi mai biyayya. Domin hukuncin nan guda biyu ne, ɗaya ya ce a dakata, ɗaya kuma ya ce a yi wani abu. To ya zama cewa mutum ya san cewa akwai umarnin kotu mai cewa a dakata, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya je kotu ya buƙaci kuma wani hukunci wanda zai saba wa wannan, ko wanda zai ci karo da wannan, ko kuma wanda zai kawo wani tarnaki ga wannan hukuncin farkon, to kaga shi kansa wannan ai wani abu ne wanda abin tambaya ne.
To Barista Abba Hikima, dangane da wannan bayani da kai, kana so ka ce har yanzu sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ne sarkin Kano kenan, duba da kana magana cewa umarnin kotun farko ya kamata a bi tunda kotunan duk huruminsu iri ɗaya ne, babu wadda ta haura wata, a matsayinka na masani a fannin shari'a tarayyar Najeriya.
Wannan ba fahimta ta bace ba kawai, fahimtar duk wani ɗalibin doka ne. Tun wanda yake ko wanda yake jami'a aji uku, idan an yi wani course da ake kiransa Equity and Trust, a ciki za a koya maka cewa a cikin wasu equitable maxims guda 16, ina jin ɗaya daga cikin su ko na 12 ne ko na nawa ne, abin da yake cewa shine "Where the equities are equal, the first in time prevails." Idan ya zama cewa yanci ko haƙƙi ya yi daidai, to na farko ake amfani da shi. A nan gurin kuma wannan ya yi daidai da wannan matsalar. Me nake nufi? Da babbar kotun tarayya kamar da na gaya maka, da babbar kotun jihar Kano, mukamin su ɗaya a kundin tsarin mulkin Najeriya, sunansa High Court dukansu. Sunansu Courts of Coordinate Jurisdiction, kotuna ne guda biyu da suke daidai da daidai. Duk wanda ya hukunci a cikinsu, in baka yadda ba, Sai dai ka tafi kotun ɗaukar ƙara, Court of Appeal. Ba za ka kai wa ɗaya hukuncin ɗaya ba. Ba za ka kai hukuncin High Court na jiha Federal High Court ba. Ba za ka kai da Federal High Court State High Court ba, domin ba wanda zai canja hukuncin kowa, domin mukamansu ɗaya, sa'anni ne, tsaran juna ne. To tunda an samu equities sun zama ɗaya yanzu a gurin wannan kotunan, me ya kamata a yi? Sai abu na farko. To saboda haka wannan ba ra'ayi na ba ne ba, wannan shine tabbataccen ilimi a tsarin shari'a. Idan an samu equities guda biyu iri ɗaya masu ƙarfi ɗaya, da na farko ake amfani. Saboda haka a matsayin da ake ciki yanzu, da jami'an tsaro da duk wani mutum da yake aiki da doka, wajibinsa ne ya faddala ko kuma ya fifita hukuncin kotun Federal High Court na farko akan hukuncin da aka samu a jihar Kano, domin wannan hukunce-hukunce guda biyu sun saba wa juna. Saboda haka da na farko za a yi amfani, wannan shine adalci.
To barista, idan masu kallon mu sun fahimci ka, kana nufin ya kamata ita gwamnatin Kano ta yi biyayya ga shi wancan umarni na babbar kotun tarayya kenan na ta jingine dawo da Sarki Sunusi na biyu da ta yi kenan, wanda ta ayyana shi a sarkin Kano na 16?
To ni dai a fahimta ta da kuma fahimtar duk wani mutum wanda yake iya kallon abubuwan da suke tafiya, zai fahimci cewa kamar idan aka ce za a fitar da Aminu Ado Bayero yanzu haka daga jihar Kano ta ƙarfi, ko kuma a ce musamman kuma tunda akwai hukuncin kotu, ai kowa ya san cewa wannan abin zai haifar da rigima da tashin hankali a jihar Kano. Abin da nake zato kenan, ba fata nake ba, amma abin da nake tunani kenan. So idan tunani na ya zama akwai hankali a cikinsa ko kuma ya zama akwai wani abu na lura a ciki, to kaga kenan abin da ya fata biyo bayan wannan shine a yi roƙo ga wanda Allah ya ba wannan nauyi, wanda nauyin mutane ke kansu gabaki ɗaya, su tsaya su yi abin da zai zama cewa shine mafitar mu, su tsaya su yi abin da zai zama cewa shine zaman lafiyar jihar Kano. Idan aka bi hukuncin kotun nan yanzu, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Idan aka bi hukuncin kotun farko, ba abin da zai faru na wani abu na damuwa. Amma idan aka bi hanyar da za a bi a cikin laluma, sai a warware abin da ake so a warware, sai a warware. Amma ni da kaina da nake wannan magana, na gamsu cewa wato gwamnatin jihar Kano ta fi gwamnatin tarayya ƙarfi a wannan magana da ake. Domin dokar wato masarautu, chieftaincy da emirate, ta jihar Kano ce. Kowa ya san wannan magana.
To yanzu a ƙarshe barista, waɗanne shawarwarin za ka ba wa dukkan ɓangarorin biyu, duba da ɓangaren shi sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da sarki na 16 wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, duk sun ja daga da su da mabiyansu?
Ina kira da roƙo ga gwamnan jihar Kano, shine chief security officer na jihar Kano, shi Allah ya ba wannan mulki, duka nauyin mu gabaki da kowa da kowa a wuyansa yake. Lallai akwai buƙatar caution, akwai buƙatar wato takatsantsan abin da ke faruwa yanzu, a duba duka wannan nauyi da yake kai, a yi abin da zai haifa wa wannan jiha ɗa mai ido. Abin da kuma ni a fahimta ta tsakani da Allah, haƙuri za a yi na ɗan wani lokaci, kamar yadda muka faɗa, wato wannan ƙarfi da wannan fawa na gwamnatin jihar Kano. To amma idan akwai hukuncin kotu, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko an same shi ta hanyar da ake tunanin mai kyau ce, ko an same shi ta hanyar da ake tunanin ba mai kyau bace ba, to wajibi ne a mai biyayya har sai an bi matakan shari'a an janye wannan hukunci. Amma idan ka buɗe ƙofar kowa ya kalli hukuncin kotu ya ce wannan hukuncin ai sa hannun ma ba mai kyau ba ne, ko alƙalin baya nan, ko wasu abubuwa irin wannan, tunda dai babu wani abu da yake nunawa a hukumance cewa wannan hukunci na wannan kotun ba hukuncin ta ba ne ba, to wajibi amma wannan hukunci biyayya har sai an warware shi ta hanya sahihiya. Amma ai watsi da hukuncin kotu wanda ya riga zuwa hannu, wanda aka san shi, ko kuma ma ai ƙoƙarin cewa da hukuncin kotu da ke hannu ai ƙoƙarin samun wani na daban wanda shi kuma zai ci karo da wancan, wannan zai buɗe ƙofar hanya, ƙofar rigima, musamman tun da sarakunan nan da guda biyu da ake magana yanzu kowa akwai mabiyansa, kowa akwai wanda a shirye yake mutu a kai. Duk da ni a fahimta ta ma abin bai kai ya zama haka ba, amma dai in reality, a zahiri, akwai mutanen da suna nan a shirye suke su mutu akan wannan harkar. A taimaka mutanen da Allah ya ba su shugabanci su yi abin da ya kamata su yi domin Kano ta zauna lafiya, a ba hanyar doka a warware wannan matsala da ake ciki.
To sannu da ƙoƙari barista Abba Hikima, lauya mai zaman kansa a jihar Kano tarayyar Najeriya, wanda kuka ji yadda muka yi taɓin alli da shi dangane da wannan dambarwa ta masarautar Kano wadda kusan na iya cewa tana neman ta shafe mako guda kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan tashar ta GTR Hausa muke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu.